Wait, wait, wait. Ibrahim, da Allah ɗan sauke ni a gida mana.
Haba Asabe. Yaya mutum ya shirya tsaf zai tafi gurin aikinsa, ofis ba zai je. Kuma yanzu ya ɗauke ki unguwarku mai nisa a ce sai ya biya ya kai ki gida? A baki kuɗin mota mana Asabe?
A'a, kin gani ya bani kuɗin mota. Abin da ya bani ma ya ishe ni al'amfana. Haba hajiya, dan zai sauke ni a gida yau ɗaya? Kuma menene? To kin gaba, ni fa Ibrahim ba a matsayin siriki nake kallon sa ba. Yanda take yata ta ciki na haka na ɗauke shi tamfar ɗana na ciki na. Ni dai da shi da ita duk ɗaya ne. Dan zai kai ni gida yau ɗaya hajiya?
Shikenan Hajiya, ƙyale ta, shiga mu tafi.
To. A'a, hajiya, hajiya.
Asabe?
Na?
Me haka? Ki shiga gaban mota mana ki zauna, za ki kame a baya sai ka ce wani direban ki.
Ah, gaba kuma hajiya? Ga inda zan yi balas in sake, in sha AC, kuma na shiga gaba ai takura zan yi. Hajjaji kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wannan wace irin sulka ce? Wato shi talaka haka tsarinsa yake. Wato mahaifiyarki da ni za ta guga jigida ko? Takara take da ni, ma'ana tana gasa da ni ko? Inda nake zama idan Ibrahim zai kai ni unguwa dole a nan ita ma za ta dasa mazaunanta ta zauna ko? Saboda ta haifan min ɗa. Ki fa bata labari ke ta haifa ba ɗana ba. Ina dalili za ku dinga ɗiga min iko a cikin gida? Eh? Mashi Allah, kai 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 kai. Kai. Na gaji.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajja, sannu da dawowa.
Yawwa, sannu Wasila.
Ya kika baro masu jego?
Masu jego lafiya lau, duk sun ce a gaggaishe ku.
Ya muna ansawa.
Gaya miki dama yanzu nake cewa zan kira ki, ki shiga kicin ki dan haɗa min dan wani abu mai dan sauƙi in ci. Domin a gidan jegon nan ni ba abin da na ci. Ba komai a gidan haihuwan nan gaya miki sai wani abu kunan kanwa. Ai yaushe zan wani sha kunan kanwa, yaushe rabona da shan wani kunan kanwa. Haba.
Shi kenan.
A'a, wa'annan turamin fa ina aka same su?
Ɗazu wata ƙawata ce ta kawo siyarwa, gani ne sun min kyau sosai shine na ce bara in siya mana. Na kawo ne ke ma ki zaɓi guda ɗaya a ciki ki ɗauka.
Kin kawo min zaɓi guda ɗaya. Haba Wasila. Wasila, a riƙa yi wa kai adalci. A riƙa yi wa kai adalci. A daina sa son zuciya a cikin rai. Wannan son kai ne. Ki tuna fa, ni fa ni ce mahaifiyar mai gidan nan. Ni fa na tsuguna na haifi ɗana. Ki a matsayinki na matar gida wacce aka auro ki, kwanan ki ma nawa a cikin gidan nan, yaushe kika ba saba da shi? Amma kin san ki ɗebi kuɗin Ibrahim ki sai atamfofi, kuma saboda tsabar son kai ki kawo min wai in ɗauki ƙwaya ɗaya ke ki ɗebi biyu. Saboda Allah wannan adalci ne? Mutum ya dinga aunawa da kansa mana yana lissafawa. A ina kika samu kuɗi? Kuɗin Ibrahim ne. Don ba wani abu da kike yi, mahaifiyarki ma an ta zo bata ake, bare ki ce a gurin ta kika samu. To ba zai yiwu ba. Ƙwaya ɗaya ce ta dace da ke a matsayinki na matar ɗa. Ki ɗauka. Wannan biyun ne suka dace da ni, su ne halaliya ta halan malak. Ba wani abun aibu ba ne. Haihuwa wasa ce? Ki ƙoƙari ke ma ki ajana ki gaba ke ma sai ki mulkin ki yadda ranki yake so. Saboda haka ɗaya za ki riƙe. Kin san inda yake aje kuɗin domin har aiken ki yake ki je ki ɗauko ki ba mahaifiyarki. Ko ba a yin haka? To saboda haka sai a je a kuma fakan numfashinsu a kwasa sai ki sai wasu. Ni na riƙe wa'annan.
Komai kika yi Hajiya daidai ne, babu komai.
Ni na san daidai na yi. Haihuwa ba a babban za ba ce yarinya. Daidai ne. Komai kika yi hajiya daidai ne. Mahaifiyarki ma take uzura mana bare ni da gidan ɗana. Ki girko abincin ki miƙo min, yunwa nake ji.
Ni fa wannan katin da ka saya min tun ɗazun nake ta gwadawa ya ki shiga.
Aha ba. Ki ta trying, ƙila ko matsalar network ne zai shiga.
Ni fa gaskiya so nake na yi waya da daren nan, kuma ka san yadda za ka yi.
Ya san yadda zai kamar yaya. Ko shi kike so ya zama katin ki saka? Ke dai a duniya ba kya son yaron nan ya huta sai kin wahal da shi? Ya ce miki dare yayi, masu kanti sun tashi. Kawai shikenan sai ki ce Allah mai lallai sai an sai kati an saka miki a waya? Saboda tsabar fitina irin taki, ke dai ba kya ƙaunar ya huta kullum da abin da zaki zo da shi? To ma wai tukuna, wajibi ne farilla yau sai an yi waya da daddaren nan? Wai ma uban wa zaki kira da daddare?
Kawata nake son na kira Hajiya.
Kawata nake so zan kira.
Ya haƙuri, ki saki ranki. Ki je zan tura miki ta account. Kin ji?
Lalle Ibrahim, ina tausaya maka. Dan na fuskanci nema kake ka zama wani a sallama karen dillalai. Yarinyar nan na fuskanci ba ka ƙauna ɓacin ranta. Yarinya karama duk abin da take so shi za ka yi mata. Sai lallaɓa ta kake kana tarairayarta duk abin da ta zo da shi daidai ne. Wannan tsarin da ka ɗauka ka canza tsari bai yi ba. Kuma na ji kana za ka tura mata ta akawun ne ko ma'ana dai ina jin dai ta banki kake so za ka tura mata a daren nan dan na ji kuna yin irin wannan abin. To ni kuma na nawa za a tura min?
A waje ke ma kina son katin ne?
Eh ba shakka. Wato sai na tsaga bille na ce da kai ina so. To ina so.
To Hajiya ga na ki gwada a wayar ki ko za ta shiga tunda na ta ki shiga duk layin mu iri ɗaya ne na gani.
Rufe min baki sarkin kini bibi. Hasada ce kuma take nema ta shiga. Tsakanina da ɗan nawa ma sai an min hasada. Wannan ki saka. Ke bai shiga a waya taki ba sai a tawa. Saboda kin ji ya ce zai tura min ta banki.
Tashi ki shiga ciki za mu yi magana da ke. Zan tura miki. Hajiya.
Ai da ka bani na kare abin da nake so in gaya mata tas na zayyane mata. Ai ni ban saurara mata ba, duk wanda yake nema ya matsa maka ni ko ba zan bar shi ya huta ba. Ai da abin nake domin ka nake yi, amma na fuskanci ba ka gani.
Dan Allah Hajiya, dan Allah ki dinga sassautawa yarinyar nan. Sai ta dinga ganin kamar ba kya ƙaunarta ne.
Rika sassauta mata fakaci. Kana nufin wato ni ban ma iya magana ba? Kai ne ka iya sai ka tsara min yadda zan yi. To na kin sassauta mata. Tunda kai baka tausayin kanka, ni ina tausaya maka. Kai ma ka dinga sassautawa kanka, ka wa kanka adalci. Ka zama namiji ba mijin ta ce ba.
Wasila.
Na'am.
Lafiya kukan me kike yi haka?
Babu komai, ni ban san lokacin da kukan ya zo mini ba.
To ai shi isa nake tambayar ki me yasa ki kuka? Na gane. Hajiya ce ko? Eh, faɗa min mana.
Na rasa me yasa Hajiya take min haka, duk abin da kake ba a gidan nan idan tana kai. Sai ta ce ita ma dole sai an yi mata. Gashi ko da yaushe sai ta dinga kyara ta tana ta hantarara kamar ba ta so na.
Ki haƙuri. Ki daina kukan nan. Kin san kowane mutum akwai irin ƙaddararsa. Kuma Hajiya mahaifiyata ce. Babu yadda zan yi da ita. Sai dai na bi ta a hankali. Ina nusar da ita abin da yake daidai da kuma wanda ba daidai ba. Har Allah ya sa ta fahimta. Amma kuka ba zai yi miki maganin komai ba. Kin ji?
To shi kenan.
Ki haƙuri. Yanzu ma sallah nake yi, addu'a nake yi miki. Duk abin da yake damun mu insha Allah komai zai zama tarihi. Ki kwanta ki yi baccin ki, kin ji? Barka da asuba Hajiya.
Ibrahim, muna lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Na ganka a shirye tsaf, kada ya har fita za ka yi.
Eh wallahi Hajiya, yau da wuri nake so na fita. Saboda ana jira na kuma ayyuka sun min yawa. Shi yasa nake so in je in ƙarasa. Kuma na zo in gaishe ki tun ɗazu sai na ga kina bacci.
Ai ka gani ina ma shirin tashi lokacin walaha yayi in yi alwala. Ai sai na ji baccin kuma yana ɗan ƙara fusgata.
Ai dama haka abin yake. An mun fara kama kame.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau. Wasila kenan. Kin ji shiru kin biyo shi ko?
A'a, ba biyo shi ne ba. Kawai gani ne ba mu gaisa tun da safe ba, shi yasa na zo na ce bara mu gaisa.
Haka ne, ba mu gaisa ba. To yanzu me kike yi a kicin ɗin?
Breakfast nake haɗa, Hajiya.
To kin san abin da nake so da ke? Ki tashi maza ki koma ki je ki ci gaba da aikin ki. Saboda haka idan kin gama ki haɗo min nawa ki kawo min nan. Yau a ɗaki zan ci saboda ba na yau ba zan hau kujerar nan taku ba. Ba na son hawa kujerar yau.
To shikenan.
Kin gani ba karyawa zan yi a gida ba. Amma me kike tunanin za ki dafa mana da daddare mai daɗi?
Me kake so in dafa maka?
Allah sarki, ki dafa mana duk abin da yi miki. Ai ni na baki wannan damar.
To shikenan. Zan dafa mana tuwon sakwara da miyan egusi.
Haba Wasila. Ki rasa abin da zaki mana sai sakwara. Sai ka ce muna kudu. Tsakani da Allah mu ba Yarabawa ba, ina mu ina wata sakwara. To idan shi ba shi da zaɓi sai abin da kika zaɓa masa, ni ina da zaɓi ne ba haka nake ba. Saboda haka yau ni abin da nake so a yi min a gidan nan, duk abin da zaki da rana ki da daddare a haɗa madambaci dambu nake so a yi min. Yauwa, ki haɗa tukwane guda biyu don ya fi turara, ba na son na tukunya ɗaya. Yauwa, rigana za a haɗa min sosai a yi min dambu ya ji zogale.
Dambu ba Hajiya?
Dambu haka na ce, dambu shi za a yi.
Gaskiya ne, ke kin iya dambu?
To zan kwatanta.
To kin ji Hajiya, bata iya dambu ba, kar ta zo ta kwakwaɓa miki kuma ki kasa ci.
Ba wani kwakwaɓa da za ta yi, tare za mu yi tana yi ina kallon ta. In na ga abin da ba daidai ba in gyara mata. Yau dambun nan shi za a ci a cikin gidan nan, kaji na gaya ma.
Ai shi kenan. To ai shi kenan idan na yi dare ni dai a cinye nawa.
Sannu Ibrahim.
Sannu.
Ka tashi ka sha maganin. Ga maganin na kawo maka. Taso mana, ka tashi. Ga maganin nan ka kawo maka.
Ina rashin lafiya.
Ibrahim, ka tashi ka ɗan jingina ko? Sai ka sha maganin.
To Hajiya.
Ɗan tashi sai ka ɗan jingina.
Sannu. Sannu.
Sannu Alhaji. Allah ya baka lafiya. Haka fa ake ta fama. Wannan zazzaɓin ya zaga duniya ya zama kamar ruwan dare.
Ikon Allah.
Ga maganin. A'a. Sannu. Ka sha ruwan in bai ishe ka ba ga wani a ƙara maka.
Sha a hankali.
Sannu Alhaji.
Yauwa sannu mama.
Ubangiji dai baka ahuwa ya sa kafara ne.
Amin ya Allah.
Amin, amin Asabe.
Au, ashe ma ina gane mutane.
Zazzaɓin nashi ai bai ƙarfi ba. Tun ɗazun muka dawo daga asibiti hira muke yi da shi. Ina ga allurar da likitan ya mai ne yake faman tsoka.
Ai ni wallahi ca nake yayi zabtuwa da baya shi da mutane. Ai tunda na ji ya ce maman nan Sai na ji sanyi a raina, amma ni da zazzaɓin yadda kika san ni aka ɗorawa.
Allah sarki.
Saboda takanas na taso gurin shi na taho.
Ki faɗi duk buƙatarki. Ko ba ni ba ai ga su Hajiya nan sai su yi miki ko?
Wallahi dama dai da ya buƙatar dai ce da aka saba. Kaddi Allah ya gaji she ka, wallahi ita ce yanzu ma ta kawo ni. Sai na tarar da ikon Allah kuma zazzaɓi. Wallahi ba wani abu ne, dan abin da za mu kai bakin salatin ne ya ƙare. Shi na ce bari in zo in gaya maka.
Wannan duk ba zai gagara ba. Ai da baki zo ba ma, ko aikowa da sai ki yi. Wasila,
Na'am.
ki je ki zubo ki auno mata abincin da za su ci yau zuwa gobe. In Allah ya yarda zuwa jibi sai mu ga abin da Allah zai yi ko?
To shi kenan.
Hajiya, to an fa gode.
Na'am.
Alhaji, Allah saka da alheri, na gode.
A'a ba damuwa.
Amin amin, ai ba komai Asabe, ba komai.
Sannu.
Ibrahim,
Na'am Hajiya.
a gaskiya wannan abin ya fara damuna, ya ishe ni. Tsakani da Allah bani banin nan ta yi yawa. Shikenan kai ba za ka mora kanka wani abu ba kenan saboda ka auro yar fakirai, yar marasa shi, yar maroka. To wannan me ya marabta da yar maroka? Kullum mahaifiyarta tana tafa ka bata kai, shikenan ba za ka mora kanka komai ba. Su ba su da dangi ne? Da za su dinga zuwa suna damun su da bani bani? Haba da Allah.
Wallahi Hajiya ni kaina abin ya fara damuna. Tun ina ganin sa kamar na ƙara ne har ta zo abin ta ƙure ni wallahi. Saboda da na ganta na san wani abu take so. Na san roƙo ne. Wallahi abin yana damuna sosai wallahi.
To yaushe ma za a ce kullum su riga kina tafi a hanyar gidan yakki, kuma da kin zo burin ki kenan a miƙo miki, kina zuwa ba ni a baki kuɗi a ɗauke ki a mota, ga rashin kintsi ga rashin kamun kai. Wannan wace irin surka ce haka? Haba, kamar kin kai ya masana'anta? To ko kasuwa da ake shimfiɗawa a naɗa wata ran naɗewa ake a tashi. Ai yau da gobe sai Allah. Ki mai da yake wata saniyar tatsa, haka ake yin sabgar duniya? Abin da nake so tun da wuri ka gaya matarka ta shata wa mahaifiyarta layi, ma'ana ta ɗauke kafarta daga cikin gidan nan. Ba zai yiwu ba a masallaci ɗaya limami biyu. Ni ina nan a zaune a matsayina na mahaifiya, ke kuma kawai dai kin ɗauki akin ba mu ki dinga mana zirga-zirga a cikin gida. Akan me? Ba zai yiwu ba. Ta gaya mata lallai lallai ta ɗauke kafarta ta saurara mana haka. An yi kara, an yi kara, abu ya gagara.
Gaskiya Hajiya ba zan iya gaya wa Wasila wannan maganar ba. Domin duk abin da na ce ta yi tana yi. Kuma na san ita ma abin da mahaifiyarta take yi yana ɓata mata rai. Babu yadda za ta yi da ita ne. Don ina jin su suna hayaniya da ita akan haka.
Babban magana an ce da matsa sau bawa. Ito ai dole ka faɗi haka. Shanyayye, tunda sun riga sun shanye ka, dan me ba za ka faɗi haka ba? Dole ka ce ba za ka iya gaya mata ba. To ka bar ni da su. Ni zan iya gaya mata ba yadda za ta yi da ni. Tsaf zan kora mata jawabi domin na isa. Gidan ɗana ne. Ko ni na kai ba zan sa mata idanu a gidan mijinta ba. Dole in ƙyale shi ma uwarsa ta yadda take so. Saboda haka ni ma a ƙyale ni in yi isata da mallaka in mulki na a gidan ɗana, Allah ne ya nuna min.
Shi kenan Hajiya, yanzu dai abin da nake so a bi abun a hankali. Ni na san me zan yi a kai.
Haka ce?
Eh insha Allahu.
To shi kenan.